أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan safiya ta Laraba wadda ta dace da 5 ga watan Sha'ban a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ita ce safiya ta 1 ga watan 10 shekara ta 2003 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu na wato Matnul Waraqat fi Usul al-Fiqh, wanda kuma wannan shine darasi na tara kenan ko? Darasi na tara kenan. Darasin da muke cikin nan wanda muka fara ba mu kai ƙarshe ba saboda uzuri da muke da shi na rashin lafiya. Ina jin muna cikin babul amul khas ne ko ne muke ciki?
نعم.
Daidai wace gaba muka tsaya a cikin babin?
والشرط يجوز أن يتأخر عن المشروط.
To a nan ne muka tsaya ko? الشرط يجوز أن يتأخر عن المشروط ويجوز أن يتقدم
عن المشروط.
عن المشروط. جميل جدا. To karanta mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشرط يجوز أن يتأخر عن المشروط ويجوز أن يتقدم عن المشروط. والمقيد بالصفة يحمل عليه المطلق كالرقبة قيدت بالإيمان في بعض المواضع وأطلقت في بعض المواضع، فيحمل المطلق على المقيد.
ممتاز. ويجوز ko da kenan sabon zance ne.
ويجوز
والشرط يجوز أن يتأخر عن المشروط. Wato ya halatta shi sharaɗi a cikin jumla ya zanto shi ne ya zo ƙarshe, al-mashrut din a farko. Wa yajuzu an yataqaddama an al-mashrut, kuma ya halatta a fara kawo sharaɗi din sannan a kawo al-mashrut. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Lafazin in lam yakun lahunna walad wannan sharadi ne. Al-mashrut din shine ne an-nisf, wa lakum nisfu ma taraka azwajukum, wato kuna da rabin abin da matayenku suka mutu suka bari na dukiya. Idan matarka ta mutu da ka'ida a dukiyarta kana da rabi. To amma wannan rabi din an sa masa sharadi, in lam yakun lahunna walad, in lam yakun lahunna walad, idan ba su da ɗa. Idan mace ba ta da ɗa, ma'ana ɗan nan daga gare ka ne ko daga waninka, kuma ɗan nan mace ce ko namiji, domin lafazin walad ya shafi namiji ya shafi mace. Idan mace ta mutu kuma ba ta da ɗa, kai mijinta kana da rabin dukiya. To kaga a nan gurin wato ta'akhkhara shartu anil mashrut, domin da sai a ce in lam yakun li zawjatikunna waladun falakum nisfu ma tarakna, ma'ana in ba su da ɗa to kuna da rabi. To amma sai aka fara gabatar da mai al-mashrut, sannan aka kawo sharadin ame a ƙarshe kenan. Shine ma'anar wajuzu an yata'akhkhara an al-mashrut wa yajuzu an yataqaddama an al-mashrut. An fahimta ku? Daga cikin misalansa Ubangiji subhanahu wataala cewa menene wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Wato mataye waɗanda kuka sake su in sun kasance suna da ciki to wajibi ne ku ciyar da su har su haihu. Idan mutum ya rabu da mace a yau kuma ya kasance tana da ciki kamar na wata ɗaya, kaga yanzu kila tana da watanni kafin ta haihu, ba ma kila ba ne, tabbas tana da watanni a nan gaba kafin ta haihu. Kila wata 5 za ta kara in ta haihu a aƙalla muddatil hamli, kamar mu ce wata 6, yanzu wata 5 za ta yi. In kuma za cikin wata 7 ne kaga nan gaba wata 6 ne a gabanta, in cikin wata 9 ne kaga nan gaba wata 8 ne gare ta. To a wannan tsawon lokacin da za ta yi tana ɗauke da cikin, wajibi ne miji ya ci gaba da ciyar da ita.
Shine wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahun. Idan sun kasance ma'abota juna biyu, to ku ciyar da su har zuwa lokacin da za su sauke abin da ke cikin su. Idan ta haihu, to shikenan wajibcin ciyarwa ya kau, in dai ta wannan nassin ne, sai dai kuma a nemi wani nassin daban wanda shi kuma zai ɗora mutum wata mas'uliya din daban. Ina fata mun fahimta. To a shahid a cikin ayar, Ubangiji ta'ala sai ya fara gabatar da sharaɗi kafin al-mashrut, domin faɗin sa wa in kunna ulati hamlin, kaga wannan sharti ne. Ma huwa al-mashrut? Fa anfiqu alaihinna. Kaga kishiyar wancan kenan. Can gurin kuma an fara gabatar da al-mashrut sannan sharadi, nan an fara gabatar da al-shart sannan al-mashrut. Shine ma'anan wa yajuzu an yata'akhkhara an al-mashrut wa yajuzu an yataqaddama an al-mashrut. Sai ce wal muqayyadu bis sifati yuhmalu alayhi al-mutlaq كالرقبة قيدت بالإيمان في بعض المواضع وأطلقت في بعض المواضع، فيحمل المطلق على المقيد. والمقيد بالصفة، wato dukkan nassi ko hukunci da aka kayyade shi da wata sifa, an gane ko, yuhmalu alaihi al-mutlaq, to za a ɗauke shi da hukuncin inda aka yi talakin sa ba kayyade shi da sifa ba. Hukunci ne ya zo iri biyu, a nan sai aka ambace shi ba tare da sifa ba, a can kuma sai aka ambace shi da sifa. Kaga inda aka ambace shi da sifa baka da matsala, ka tabbatar cewa lallai ne sai da wannan sifar sannan ka cika abin da shari'a ta dora maka. Amma inda aka ambaci wannan hukuncin ba sifa fa, ya za ka yi da shi? Za ka iya aiki da shi ba tare da sifa fa, ko za ka ɗauko shi ka kawo shi wurin da yake da sifa? Shi ne ce kan raƙabati, kamar baiwa, qayyidat bil imani, an kayyade ta da imani, fi ba'd al mawadi, a wani sashi na wurare na alqur'ani, wa utliqat fi ba'd al mawadi, a wani sashi kuma an yi itlaqin ta ba tare da kayyade ta da imani ba. Misali, idan mutum yayi kisan kai bisa kuskure, Ubangiji ce wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Hadhihi ar-raqaba wusifat bil iman. Qaidin da aka yi wa wannan raqaba din shine me? Sifa, sifar imani, tahriru raqabatin mu'mina. Ashe kenan idan mutum zai yantar da bawa lokacin da yayi kisa na kure, lalle ne bawan nan ya zama mai mummuni. Da zai yantar da bawa ba yahude ko ba nasare ko ba majuse ko ma kowane irin mai addini yayi, bai yi ba. To kaga nan wurin ja al-hukmu muqayyadan bi sifa, al-hukmu huwa al-kaffara, ja'at al-kaffara muqayyada bimadha? Bi sifa. To a wani wurin kuma sai aka kawo ta ba tare da kaidi ba, an gane ko? Kamar wurin zihari, والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. Anan sai aka ambaci raqaba duna an tusaf bi kauniha mu'mina, ba a siffanta da cewa mu'mina ba. To amma bai hukunci a nan din? Kafara. Kafara ce mutum zai kafara ta mai ta zihari. A can ma cikin suratul nisa me hukunci? Kafara. Kafara ta me? Ta kisa. To su abin da yake so ya ce a nan gurin, tunda dai hukuncin duk ɗaya ne, can kafara ce, nan kafara ce, can an ambaci mumina, an ambaci baiwa, an ce an yi kaidinta da mumina, nan kuma an yi itlaqinta. Idan ka bi zahirin wannan, abin da zai za ka yi shine fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa, mutum in tadda baiwa kaga ko sai yi ko mummunan bawa ko kafiri ko bai yahude ko ba nasare ko ma wane ne mutum zai yantar da shi. To amma sai ya ce wal muqayyad bis sifa, dukkan hukuncin da aka kayyade shi da wata sifa, yuhmalu alaihi al mutlaq. To in an ambaci irin wannan hukuncin a wani wuri inda ba wannan sifar, sai a ɗauko shi a kawo shi inda wannan sifar take. Yani al mutlaq la budda an yuhmal ala al muqayyad. Kamar misalin mai karraqabati qayyidat bil iman fi ba'd al mawadi' wa utliqat fi ba'd al mawadi' fa yuhmalu al mutlaq ala al muqayyad.
Yani inda aka ambaci mummuna, inda aka ambaci baiwa ba a ce mummuna ba, sai ka ɗauko ta sai ka haɗa ta da hukuncin inda aka ambace da aka ce mai mummuna, sai ya zanto fatahriru raqabatin, ita ma labudda an takuna mu'mina. Limaza? Li'annaha waradat bi kauniha mu'mina fi ba'd al-mawadi', idan labudda min haml al-mutlaq ala al-muqayyad. Shine abin da suke nufi da haml al-mutlaq ala al-muqayyad. To amma mas'ala ce wadda take mai faɗi, amma shi ma ya dunkule ta nan gurin, domin hamlul mutlaq al muqayyad yana da wajen sifa guda huɗu. Domin malamai sukan kalli hukunci da sababi, hukunci da sababin hukunci. Hukunci a nan kafara, sababin hukunci a can wurin kisa, a nan fa zihari. Kaga ko da hukuncin ɗaya ne amma sababi ya sha bamban. To ka'ida idan hukunci da sababi ya zama ɗaya, hukuncin ɗaya ne sababi ɗaya ne, wannan an yadda za a yi hamlul mutlaq alal muqayyad. Amma idan hukunci daban sababi ɗaya, ko kuma sababi ɗaya hukunci daban, ko hukunci daban sababi daban, dukkan su waɗannan mawatin al-ikhtilaf ne bainal ulama, wato ba a yi ijma'i akai ba. Waɗansu suna da ta cewa akai, wani na ganin kaza, wani yana ganin kaza, wani yana ganin kaza. Ina fata an fahimta. To kaga ba za a laisa ala itlaqihi magana da ya faɗa nan gurin, sai dai in mun bi mazhabin sa na Shafi'iyya ko kuma mazhabin da yake cikin usulul fiqh, cewa yana daga cikin wanda suka tafi akan hawlul mutlaq al muqayyad ma dama al hukmu wahidan, ba ruwan su ko da sababi ya sha bamban, in dai hukunci ɗaya ne, hunaka kaffara wa huna kaffara, fala budda min hamd al mutlaq aw al muqayyad. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin yaya za a yi kenan idan an samu wani makamancin wannan, ya za a yi kenan? Kamar misali, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce dangane da kafara ta rantsuwa, idan mutum ya rantsuwa kuma zai yi kafara, fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga nan ba sai tahriru raqaba, zaka yantar da baiwa. To a nan baiwar mummuna ko da ba mummuna ba? Dole sai mummuna? A dai nan ba ambaci lafazin mummuna ba. To za ka ɗauke shi ne fata da raqabatin mu'mina kamar na cikin suratul baqara, can kafara ce, nan ma kafara. In mun bi mazhabin sa abin da za mu yi kenan. Ina fata an fahimta. Amma sababin kuma daban ne. Can as-sababu huwa al-qatl wa huna as-sabab al-halif, wato rantsuwa da mutum ya warware. Da mutum ya warware rantsuwa sai zanto shine sababi. Ma'ana dai ire-iren su suna da yawa cikin Alqur'ani mai girma, amma tafasilin zance da warware su fillah fillah yana da tsawo gaskiya. Amma dai yanzu a nan mun samu me abin da ke kira al-fikra amma, abin da ke kira hamlul mutlaq al muqayyad. Bari mu kare yin misali na hamlul mutlaq al muqayyad a cikin aya ta ayatul wudu a cikin abin nan suratul nisa, suratul ma'ida kai, ayar da ta ambaci hukunce hukunce guda uku, da alwudu da al-ghusl da kuma at-tayammum. Za mu iya ganin wani abu wanda ya kama da haka. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Ubangiji ta'ala ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. Anan abin da ya shafi al-aidi sai aka ce ila al-marafiq, sai aka yi kaidin sa da me? A wanke har zuwa gwiwar hannu. To kai ka kashe wayar mana ka huta, in ba kashe kai ba za a yi ta bugowa. In dai kawai yankewa za ka yi, za su yi ta bugowa. Kaga nan sai aka kayyade hannu zuwa ga me? Almirfaq. A nan gurin al'aidi, gasl al'aidi ja'a me? Muqayyadan laysa mutlaqan. Domin da an ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, to da dukkan hannu kenan daga nan hannu. An fahimta ko? To.
To sai kuma aka zo wajen abin da ya shafi wato taimama. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum. Sai aka ambaci shafar hannu gaba ɗaya wa aydikum. Al-aidi a nan ya zo mai mutlaq, a can wajen wankewa ya zo mai muqayyad. To nan ma za a yi hamdul mutlaq ala muqayyad? Sai mu ce tunda a can an ce ilal marafiqi, nan an yi shiru, nan ma ya kamata shafar hannu ta zanto me ilal marafiqi. To kaga a nan gurin ba za a ɗauke su ɗaya ba, saboda me? Domin hukuncin su, kafin ma mu je hadisin, saboda a can gurin hukunci da ke can shine al-ghaslu, hukuncin da ke nan shine me? Al-mashu. Kaga ikhtilafa al-hukum kenan, domin can wajen alwala wanki ne, nan gurin kuma menene? Shafa ne. Ba yanda za ka yi hamdul mutlaq ala muqayyad tadda ikhtalafa al-hukm. Ina fata an fahimta. To saboda haka ma'ana dai kun dai fahimci me ake kira hamdul mutlaq ala muqayyad, hukunci iri ɗaya sai a ambace shi a wani wuri mutlaq, a wani wuri kuma a ambace shi ya zama muqayyad. To ana yin hamdul mutlaq ala muqayyad a bisa ga nan yadda muka karanta, idan ya kasance wato a hukunci ɗaya ne, ba ruwanmu da sababi, inda hukunci ɗaya ne bisa ga yadda ya faɗa a nan wurin, shine ce fa yuhmul mutlaq ala muqayyad. To kafin mu yi nisa mu faɗi wancan, wato kar ku manta da asalin zancen da muke kai. Asalin zancen da muke kai shine al'am wal khas. Aka ambaci al'am shine dukkan abin da yake ma amma shay'aini fasa'ida bila hasrin, abin da duk hukuncin da ya shafi kowa da kowa kenan. To da aka yi maganan al'am ne aka ambaci kuma kishiyarsa shine al-khas. Wato shi al-khas abu ne da yake zuwa don rage mai faɗin am, don rage faɗin am. To wannan shine al-khas kenan. To shi at-takhsis shine fa muke magana akan sakar kumanta. Me at-takhsis iri nawa ne? Na farko, ko kuma bima za yakunu at-takhsis? Muka ce yakunu na farko dai at-takhsis imma an al-khas imma an yakuna muttasilan wa imma an yakuna munfasilan. To wannan at-takhsis lamma yakunu muttasilan, wato ya kasance a cikin nassin ne, nassin gashi am ne, sai aka samu wani abu ne da ya kadan da ne sai ya tauye masa abin nan. To shine muka ambaci nau'ikan abubuwa da suke ragewa nassi faɗi. Wato takhsis din idan ya kasance muttasil, imma dai ya kasance bil istisna, imma ya kasance bi shart. An gane ko? To kaga a nan gurin wato al istisna abu ne da ke rage faɗin am, kamar yadda kuma ashart abu ne da ke rage mai faɗin am, wato abu ne da ake yin taksisi da shi. To da kyau, sai ce mai kuma ko da ke nan wajen al-mutlaq wal muqayyad ya kamata shi ma da yayi bayanin sa, domin al-mutlaq yayi kama da al'am, kamar yadda al-muqayyad yayi kama da askas, amma ba hukuncin su ba ɗaya suke ba, kamar akwai kamanceceniya ne da juna. Domin al'am yana shafan kowane ɗaya cikin ɗaiɗaiku, amma al-mutlaq kuwa yana shafan wani ɗaya ne wanda ke sha yawan fi bani jinsihi. Yanzu idan na zo na ce akrimi tullaba, ka karrama ɗaliban, wannan mene ne? Am, ya shafi kowa cikin su, ya shafi wannan, ya shafi wannan, kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun ɗalibai matuƙar siffar ɗalibta ta hau kansa, to wannan hukuncin na karamci yana da nasibi a cikinsa. Amma idan na zo na ce akrim taliban, ka karrama ɗaya daga cikin ɗalibi ɗaya, wannan ɗayan ya iya yiwa kai ne, ya iya yiwa wancan ne, ya iya yiwa wancan ne, ya shafi kowane ɗaya, amma la bil majmu wa inna ma bil badaliyya. Ma'ana in har aka ba wannan to kuma sauran fa ba za su samu ba. Amma am ko in aka ba wannan baya hana a ba wancan, baya hana a ba wancan, baya hana a ba wancan. Amma shi mutlak shine karrama ɗaya daga cikin ɗaliban. Kaga ɗayan nan ya halatta zama babba ne, yaro ne, ƙarami ne, tsoho ne, wanda ya zo da wuri ne, wanda ya latti ne, wanda yake da littafi, wanda baya da littafi, wanda kansa ke da hula, wanda baya da hula kansa, duk Wannan ya shafi kowa da kowa, dan ka ce me akrim ɗaliban. To shi kullum al-mutlaq wato fardun la bi ainihi, guda ɗaya ne wanda ba a ayyana shi ba, sha'i'un fi bani jinsihi, zai iya gaskatuwa akan kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun, amma dai guda ɗaya. Amma al'amfa ya shafi ɗawa, ya shafi dukkaninsu, amma nan ko ɗaya ya shafa, sai dai ɗayan ba a ayyana kowaye ba. To kaga akwai bambanci da ke tsakaninsu kenan. Yawwa, to sai ce me?
ويجوز تخصيص الكتاب بالكتاب، وتخصيص الكتاب بالسنة، وتخصيص السنة بالكتاب، وتخصيص السنة بالسنة، وتخصيص النطق بالقياس. ونعني بالنطق قول الله سبحانه وتعالى وقول الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم.
جميل جدا. ويجوز تخصيص الكتاب بالكتاب. Ya halatta a khassase aya da aya, wato alqur'ani da alqur'ani kenan. Aya ta zo amma wata ayar ta zo me tukhassisuha. Wannan warid fi kitabillahi ta'ala. Wa takhsisul kitabi bis sunna, ya halatta aya ta zo amma hadisi ya zo yukhassisuha. Wa takhsisus sunnati bil kitab, ya halatta kuma sunna ta zo amma alqur'ani kuma ya khassase ta. Wa takhsisus sunnati bis sunna, ya halatta sunna ta zo amma wata sunna ta zo ta khassase ta. Ina fata an fahimta. Waɗannan ababai duk haka suke, illa iyaka yaya za mu samu musu misalai. Waye zai kawo mana wani am cikin alqur'ani wanda aka sama masa khas kuma cikin alqur'ani? Am ne cikin alqur'ani mai girma, sai ya sami takhsis kuma a cikin alqur'ani, ma'ana ayatun khassasat ayatan ukhra. Na'am.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
To i bayani mana, idan ka turo nasin kai shi ba zai yi ba. Wal mus
Muhsanat, an hana auren muhsanat mataye, sai dai idan matar da baiwa ce ka kamo ta da aurenta, to a nan mutum zai iya auren.
Ma'ana a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya haramta auren mace mai aure, ya haramta a auri mace wadda take da aure. Idan tahrimul muhsanat hadha amun fi jami'il muhsanat, kowace mai aure haramun ne mutum ya aure ta. Amma sai aka yi taksisi, aka ce me? Illa ma malakat aymanukum, sai fa in ta fuskar mallaka ce ta zama kuyanga, ma'ana kun yanki kafirai, kun ribace su a fursunonin yaƙi, matansu an mayar da su kuyangi. To kaga a nan baka cewa sai in mijinta da ya sake ta kafin kai sadaka da ita, domin a nan gurin malakta bi mulkil yamin, bi mujarradi mulkiha bi mulkil yamin, shikenan jaza laka wata'uha. A nan gurin kaga ai tana cikin umumin almuhsanat, domin tana da aure, mijinta ba ta ya sake ta ba, amma da ta faɗo hannunka bi mulkil yamin shikenan sai ta zama abin nan. Kaga wannan takhsisul kitab ne bil kitab. Akwai wani misalin banda wannan? Na'am, masama.
Wannan aya da ke ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum.
Eh, to wannan akwai magana kan wannan ayar, saboda istisna'in da ke ciki shine inda rikicin yake.
Illa.
Da za mu samu wata wadda tafi ta fitowa fili da zaifi. Aha. Jamil jiddan. Faɗinsa cewa innal insana lafi khusr. Lafazin al-insan a nan ya shafi kowa da kowa, duk ɗan adam yana cikin hasara. Hadha hukumun am. Wasafa Allah ta'ala al-insana bil khasara. Amma sai ce illal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Fa akhraja allazina ittasafu bil iman wal amal salih min umumil khasirin. Ma'ana sai Allah ya fitar da mai masu imani da aiki nagari daga cikin taron masu hasara, su ba sa ciki. Kaga wannan khas ne ko shakka babu. Ayatun khassasat ayatun ukhra. Na'am.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم.
Aha.
Sai kuma ya ce illa man taba wa amana.
Jamil jiddan, jamil jiddan.
Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adaban azima. Wanda ya kashe mummuni da ganganci, Allah ya ce fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon sautar jahannama zai dawo cikin ta. Wa ghadiba Allahu alayhi, kuma Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima. Amma can aya ta cikin suratul Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Kaga ko shakka babu tuba ta yi takasisin umumin wannan ayar, domin in mun ɗauki ayar ala umumiha, duk wanda ya kashe mumuni da ganganci sakamakon sa jahannama kuma khalidan fiha. To amma wancan sai ta yi takhsisin ta, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Kenan mahama qatala al-insanu min al-mu'minin muta'ammidan fa idza ruziqa bit-tauba, at-taubatu an-nasuh, at-taubatu as-salihah as-sadiqa, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yatubu alayhi. Allah zai karɓi tubansa kenan. To da kyau, kaga wannan takhsisul kitab ne bil kitab, sai takhsisul kitab bis sunna. Aya ta zo amma, hadisi kuma yayi me ya taƙaice ta.
To na farko malam, ayan ce innakum ma ta'buduna la hasabu jahannama antum laha waridun. To wala iya cewa an khassasa da innal ladina
Ai mun gamsu wannan, ba sai ka kawo mana dukkan misalai ba, ba isti'abi muke buƙata ba. Yanzu mun shiga ciki, da iskali ne cikin misalan da muka faɗa sai kawo, amma in sabo kuke so kawo, mu ko muna so mu wuce gaba. Taksisul kitabi bis sunna. Na'am, ja ayar mu ji sosai. A'a, mumtaz. Hurrimat ba hurimat ba, hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Wannan hukunci ne ne a wannan ba an ba ne ba, mutlaq ne wannan. Shi yasa za mu iya shiga cikin al-mutlaq wal muqayyad a nan gurin.
Na'am, ga abin da muka
Eh.
wanda muka kan famsahu bi wujuhikum wa aydikum, tunda su takhassuse cewa aidi ina ana nufin almasu.
Eh, to wannan ko shakka babu yayi, amma kuma shi ma mutlaq ne wannan ai. Sunna qaidi ta yi a nan gurin, mutlaq ne da muqayyad. Mu kuma na san al-khas wal am. Nuridu ayatan amma fi hukm min al-ahkam tukhassisuha sunnatun an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya ta zo ta faɗi hukunci am, sunna ta zo ta khassasa shi. Kamar me?
Faqta'u aydiyahum jaza'an bima kasaba nakalan. Sai manzo Allah ya ce la qata'a illa fi nafsi dinarin wasa'il.
Wannan ma mutlaq ne wal muqayyad. Wajen wasariqu wasariqatu faqatu wa aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Na'am.
Malam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa aqimu salata wa atu zakata. Wannan sallah ta zo ta baki ɗaya ba a faɗi abin nan ko adadin ta ba ko inda za a.
Eh,
Sai sunna ne ta zo ta.
wannan ba shiga cikin am da khas, wannan yana shiga cikin al-mujmal wal mubayyan ne, domin an ambaci sallah a jumlace, wata iri, yaya sifar sallah take, raka'a nawa, sai sunna ta zo ta yi bayanin adadin raka'o'i da kaifiya. Kaga al-mujmal ne wa al-mubayyin, amma ba al-am wal khas ba ne ba. Na'am.
Mana a wajen maganar azumi inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa alal ladina yuqiquna fidyatun ta'am. Ai akwai hadisi wanda ya nuna waɗannan waɗanda za su waɗanda ba su da iko ɗin su ne kamar tsofaffi wanda suke da rauni.
In wannan kake nufi sai zanto kamar yadda wancan malamin ya faɗa, naka ma mujmal ne da mubayyan. Mu ko muna son hukunci am, sunna ta khassase.
Kan wakalla, kamar shi abin da malam ya kawo na hurrimat alaikum maitatu wa damu. Ba a bayani akan sa, kuma hadisi ya zo cewa fa inna la almaitani wa
Ai shine muka ce wannan al-mutlaq ne wal muqayyad, ba al wal khas ba ne ba. Ko muna son al-am wal khas. Bismillah, bismillah wala.
Mumtaz. Allah ya ce yusikum Allahu, Allah yana muku wasici dangane da ƴaƴanku, ma'ana abin da kuka mutu kuka bari na dukiya ƴaƴanku za su gada. Kaga a nan ɗa ya shafi kowane ɗa, mace, namiji, musulmi, kafiri, bayahude, ɗanka zai gaje ka. Wannan hukunci am ne aya ta baya. Amma sai manzo Allah ya zo ce la yarsul muslimu al-kafir wala al-kafir al-muslim, musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ma ba zai gaji musulmi ba. Sai zanto ka'ida ce la tawarusa baina ahli millataini, ba cin gado tsakanin masu bin addinai daban-daban, tsakanin uwa da tsakanin iyaye da yaya. Ko shakka babu hukuncin fi auladikum am ne, amma hukuncin la yarsul muslimu al-kafir wala al-kafir al-muslim wannan khas ne. Aya ta bayar da hukunci am fi umumil aulad wa khassasat as-sunnah umum hadhihi al-aya bi kawn al-walad mu'minan. Na'am.
Ga wata ayar ma nan kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran lil wasiyati lil walidaini wal aqrabin.
Aha.
Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata li warith.
Jamil jiddan. Wannan ma misali ne mai kyau sosai da sosai. Ubangiji ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khaira al-wasiya. Allah ya wajabta muku wasiya da lokacin da kuka zo mutuwa kuna da dukiya, lalle ne ku yi wasiya. To wasiya gawa lil walidaini wal aqrabin, za ku bayar ga 'ya'ya da kuma iyaye da kuma dangi makusanta. To amma sai manzo Allah ke cewa bayan an saukar da yusikumullahu fi waladikum inna Allaha a'ta kulli zi haqqin haqqa fala wasiyata liwaris. Allah ya baiwa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa, daga yau babu wani wasiya da za a yi ga mai cin gado. Duk mai cin gado ba shi halatta a yi masa wasiya. Aya can ta ce ai wa iyaye wasiya, nan hadisi ya ce la wasiyata liwaris. To amma a nan gurin ba suna ɗaukan shi ba ne ba a matsayin am da khas da gaggawa, suna ɗaukan shi a matsayin nasikhul mansukh. Sun fi ɗaukan shi a matsayin nasikhul mansukh. Sai hukuncin wajabcin yin wasiya ga mahaifa ko dangi mafi kusanci mansukhun, lakin man ladhi nasakhahu faja'u bi hadha alhadith ala annahu huwa alladhi nasakha hukma tilka al-aya alwarida fi surati al-baqara. Ina fata an fahimta. Sun fi buga misali akan shi da wannan sama da buga misali akan shi tsakanin al'am wal khas. Ina fata an fahimta. Domin kaga alwalidain ai suna cin gado, al-aqrabin dukkan dangi wanda yake mafi kusanci shi ma yana cin gado, kamar ɗa kenan, kamar wa, kamar ƙani, duk wannan dangi mafi kusanci ne, da haka kuma suna da gado. Shi yasa sai manzo Allah ya ce ata kullu zai haqqin haqqa fala wasiyata liwaris. Idan hada min babin nasikh wal mansukh la min babil am wal khas. Ala kulli halin dai mun samu misalin da malamin can ya kawo, haza misalun salim warid, an gane ko aya ta kawo umumi, wancan hadisi kuma ya me ya khassasi. Ba lalle ba ne sai mun isti'abi na amsala. Kana da wani misalin ne malam? Azaniyatu wazani fajlidu. To me zaka ce a nan gurin? I bayani. Fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Na'am. Hadisi ya yi taksisin me? Wato umumin da ke cikin wannan aya na azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda, kowane zani kowace zaniya hukuncin su shine a jefe su, a yi musu bulala bulala 100. To sai hadisi kuma ya zo taksisi, hadisi ne taksisi? Ina aya ce mansukhatu tilawa baqiyatul hukum, mansukhatu tilawa lakinnaha baqiyatul hukum. La mani ya kasance aikin manzon Allah a aikace ya zanto a matsayin wannan hadisi ne, lakin ta'abada hadha alhadith ma ayatin ukhra wa hiya mansukhatu tilawa baqiyatul hukum, aya wanda an shafe karatunta amma hukuncinta da wanzu. Da kake so ka ce? Ai shi ne nake cewa la mani'a. Ai baka fahimci abin da nace ba kenan. Ma'ana Amma in mutum ya kawo waccan aya, ma'ana ash-shaykh wa shaykhatu idza zana ya farjuhum wal batta, sai zanto takhsisi ne min bab takhsis al-kitab bil kitab. An fahimta ko? Shine abin da nake so ku fahimta.
Wannan ko zan iya shiga ayar da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa inda yake cewa wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum.
Aha.
Sai kuma hadisi ya zo ya ce la tunkahul khala la tunkahul mar'atu ala khalati.
Aha.
Malam.
To a rabdin zaka yi, saboda ayar akwai abubuwa da yawa a ciki, ba mu san wanne ne kake nufi da wanne ne ba, min bab takhsisul kitab bis sunna din.
Sai ma'ana da ya kawo bai kawo cewa ba za a haɗa waɗannan guda biyun ba.
A cikin hadis, a cikin aya kawai an nuna cewa an ambaci al-muharramat. Da aka gama ambatan muharramat sai aka ce wa uhilla lakum ma wara zalikum, duk wanda ba wannan ba halal ne. Sai daga baya kuma sai hadisi ya zo ce a'a, ba za ka auro kanwar uba ka hada da matar ba. Kana auren mace ba za ka auro mata kanwar ubanta ko yar ubanta ba, ba za ka auro mata kanwar uwarta ko yar uwarta ba. Kun shakka babu wannan baya cikin ayar. Wato kamar umumin wa uhilla lakum ma wara zalikum ya zama mukhassas bi hadha hadith. Idan wannan kake nufi ya shiga ciki, ko shakka babu. Idan wannan kake nufi ya shiga ciki. Mun fahimta dai takhsisul kitab bis sunna, sai kuma takhsisus sunnati bil kitab. Hukunci zuwa cikin sunna am, amma sai aya ta alqur'ani ta kayyade shi. Shi ma yana da misalai da malamai suke bugawa, daga cikin su kamar akwai hukuncin yaki da wanzu Allah ke cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu Allah ilaha illallah. Wato wannan ya nuna cewa annas kaga ya shafi dukan mutane, dukan kafirai an umarci manzo Allah ya yake su har sai sun shaida. Sai zanto kalmar shahada ita ce gaya ta yaƙin, da sun faɗi kalmar shahada to ba za a yake su ba. To amma sai Allah ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizya. فجعل الغاية إعطاء الجزية بعد أن جعل الغاية في الحديث النطق بالشهادة. Wato sai zanto umumin da ke cikin wancan hadisi wannan aya ta rage masa ƙarfi, domin idan sun ba da jizya to kaga ba za a ci gaba da yaƙasa ba ko da ba su yi kalmar shahada ba. An fahimta ko? Wa takhsisu sunnati bis sunna, sunna ta khassase sunna, wato hukunci ya zo a cikin sunna am, sai wata sunna ta sake zuwa ta rage masa faɗi. Manzo Allah ya faɗa a babin zakka fi ma saqati sama'u al-ushru, abin da duk ruwan sama ya sauka a kansa ba wai kai ne kai ban ruwa da kanka ba, to zaka bayar da ushirinsa ne idan ka zo zakka 1 cikin 10. To kaga nan wurin ya shafi ko me ka noma, ko mun kadan ɗinsa ko mun yawansa, zaka bayar da 1 cikin 10. To amma sai wani hadisin ya zo ce laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa, duk abin da bai kai wasu biyar ba babu zakka akai. Ma'ana hadha alhadis khassasa zalika alhadis, fa zalika alhadis am fi ma saqat as-sama, wa hadha khassun fi ma idha balagha khamsata awsuqin fasa'ida. Ina fata mun fahimta. Hada takhsisu sunna bi sunna kenan. Sai ce wa takhsisun nutuqi bil qiyas. Ya halatta kai takhsisin alqur'ani da qiyasi, ya halatta kai takhsisin sunna bil qiyasi. Dan me yake nufi da an-nutqi? Yana nufin alkitab was sunna. Sai ce wa na'ni bin nutqi qawla Allah subhanahu wa ta'ala wa qawla ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke nufi da an-nutq din kenan, maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta kai takhsisin ta ta hanyar me? Ta hanyar qiyasi. To amma nan gurin malamai suna tattaunawa cewa da ijma'i da qiyasi shin suna iya takhsisul kitabi aw sunna? Yani hal ya'ti al-ijma' li yukhassisa ayatan aw hadithan? Hal ya'ti al-qiyas li takhsis ayatin aw hadith? To shine malamai tattaunawa da suka yi, sakamakon da suka yi gari suka ce shi al-ijma' ba shine yukhassisul kitab was sunna ba, a'a dalilul ijma' din. Ha kuma shi al-qiyas laysa huwa alladhi yukhassisu al-kitab was sunna wa innama dalilul qiyas.
Wal qiyas wal ijma' kilahuma mabniun ala an-nusus ash-shar'iyya. Sai ya koma min bab takhsis al-kitab bil kitab aw takhsis as-sunnah bis sunnah aw as-sunnah bil kitab aw al-kitab bis sunnah. Domin me dalilin ijma'i? Ba kawai wani ya zo ce ijma'i hujja ba ne ba, Allah ne ya yi ishara, manzon Allah ya yi ishara, ya ce ijma'i hujja ne. Daga cikin ayar da ake kafa hujja da ita wajen ijma'i, kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa, wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Ashe dole ka bi sabilil mu'minin, in ka saba ijma'i baka bi sabilil mu'minin ba. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. To kaga al-ijma'u huwa laysa huwa ad-dalil, wa innama dalil al-ijma'i huwa ad-dalil. Yani ad-dalil mabniun ala hadha ad-dalil, al-ijma'u mabniun ala hadha ad-dalil. Sai zanto ijma'in ba shine hujja ba, abin da ijma'in ke dogaruwa akan shi na aya ko hadisi shine me hujja. Sannan manzo Allah ce la tajtami'u ummati ala dalala, al'umma ta ba za ta haɗu ba kan me barna. In dai al'umma ta yi ijma'i, to a nan gurin wannan abin da ta yi ijma'i ya zama abin nan, domin al'umma ma'asumatun bi majmu'iha la bi afradiha. Yani kullu fardin bi aidihi laysa bi ma'sum, lakin al'ummata idza ijtama'at ala shay fa hiya ma'sumatun min al-khata'i لأنها لا تجتمع على ضلالة. Sai zanto ijma'in ba shine dalili ba, wannan hadisin shine me dalili. To haka kuma kiyasi, tunda kiyasi shi ma ya ginu ne akan dalilai na alqur'ani ko hadisi. Fa atabiru ya ulul absar, ana kafa hujja da ita wajen kiyasi. At-tadabbur, duk ayoyin da suke magana kan tadabburi ana kafa hujja da su wajen adilla ne na tabbatar da kiyasi a cikin shari'ar musulunci. To sai zanto tilkal adilla allati yastanidu ilaiha al-qiyas hiya ad-dalil, laysa al-qiyas bi'ainihi. Ina fata an fahimta. Fa idza kana al-qiyas la yastanidu illa ila dalil, fa yakunu huwa ad-dalil, huwa alladhi yukhassisu al-kitab aw as-sunnah, فتعود القضية من باب تخصيص الكتاب بالكتاب أو السنة بالسنة أو السنة بالكتاب أو الكتاب بالسنة. Shikenan sai koma can wancan abin da muka faɗa a baya. Ina fatan kun fahimci wannan. To da kyau, ci gaba malam.
المجمل والمبين. والمجمل ما افتقر إلى البيان، والبيان إخراج الشيء من حيز الإشكال إلى حيز التجلي. والنص ما لا يحتمل إلا معنى واحدا. وقيل ما تأويله تنزيله، وهو مشتق من منصة العروض وهو الكرسي.
Ci gaba, ina jinka, ina jinka, ci gaba.
الظاهر والمؤول. والظاهر ما احتمل أمرين أحدهما أظهر.
Me kace ma ta malame?
أمرين أحدهما أظهر من الآخر.
Dan me zaka ce ahadihima?
Saboda badali na amrayn.
To amrayn din me mawqi'uhu? Mawqi'uhu min al-i'rab.
Saboda mansubi abin nan majruri biya.
Dan me zama majruri?
Idafa.
Me idafa din? Ihtamala ismi ne? Mahtamala amrayn mansub ne.
Fa mansub na.
Wa badal al-mansub mansub. Mahtamala amrayn ahadahuma azharu min al-akhar.
والظاهر
In ka gada ma kuma ka iya cewa ahaduhuma, ma'ana sai ya zanto ka kayi qat'in sa daga baya kenan, amma dai ahadahuma ya fi zama zahiri. Mahtamala amrayn eh.
ما احتمل أمرين أحدهما أظهر من الآخر. ويؤول الظاهر
Wa yu'awwalu adh-dhahiru.
ويؤول الظاهر بالدليل، ويسمى الظاهر بالدليل.
Mumtaz. Ya shiga cikin wani babin daban, babin al-mujmal wal mubayyan. Wato waɗannan abubuwa gaba ɗayansu dukkan su lafuzza ne da mutum zai ta'amuli da su cikin alqur'ani da hadisi. Kaga al'am ai lafazi ne ko? Haka shi ma al-khas lafazi ne, haka al-mutlaq, haka kuma al-muqayyad, dukkan su wannan alfaz ne. Sai ka zo na yanzu al-mujmal da kuma al-mubayyan, dukkan su alfaz ne. Ina fata an fahimta, alfaz ne da za su zo cikin alqur'ani ko cikin hadisi, wanda ƙarƙashin su ne alfaqihi zai kalaci hukunci.
Hukuncin da zai bautata ma Allah da shi, hukuncin da zai fatawa da shi ga waninsa, hukunci na wajabci ko hukunci na haramci, hukunci na mustahabbanci ko hukunci na me karhanci, duk ƙarƙashin waɗannan lafuzza ne zai koma. Fahimtar lafuzan yana da matuƙar muhimmanci. Mun fahimci al'am, abin da ya shafi komai da komai. Mun fahimci al-khas, wanda ya takhsis, al-mutlaq, al-muqayyad. To al-mujmal wal mubayyan shine ya ce wal mujmalu maftaqara ila al-bayan. Abin da ake kira da al-mujmal shine duk abin da ya buƙaci bayani, wato yana ba da kalmomi a tura da yawa, shi kansa wannan ijmali ne, shi kansa wannan ta'arifin nasa ijmali ne. Abin da ya buƙaci dalili, to me zai sa ya buƙaci dalili? Imma adamu tahdid ma'ana, rashin iyakance ma'anar abu na iya sa a buƙaci me bayani, ko kuma adamu ma'arifatu sifati wal kayfiyya, rashin gane siffa ko kaifiya yana iya sa a buƙaci bayani, ko kuma adamu ma'arifatul miqdar, rashin sanin adadin abu ko gwargwadon shi, duk na iya sa a nemi bayani. Misali idan ka ɗauki faɗin Allah ta'ala wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, lafazin quru asalinsa jam'i ne, ko dai zanto jam'i ne na alqar'u ko zanto jam'i ne na alqur'u. An gane ko? Wannan alqar'u sai zanto alhayd, wannan alqur'u sai zanto at-tuhur. Ina fata an fahimta. To kaga a nan yaduru hadha al-lafz bayna an yakuna jam'an lil-qar'i aw al-qar aw al-qur'u. Fa idza qulna innahu jam'un lil-qar'i fa ya'ni dhalika yatarabbasna bi anfusihinna thalathata hiyad, thalathata haydat, ko ثلاثة حيضات, ko mu ce al-qur'u yani thalathata athhar. Idan mun ce alqur'u tsarki ne, kaga tsarki uku za ta yi kenan ta fita daga haila. Alqur'u jini ne, kaga jini uku za ta yi kenan ta fita daga haila. Ko shakka babu kuma akwai bambanci, dan dole hukuncin zai sun canja. Don idan muka ce tsarki za mu fassara ayar da shi, dama ba a sakin mace sai tana cikin tsarki, cikin wannan tsarki sai ya sake ta. To idan ya sake ta, wannan tsarkin da ya sake ta shine na farko za ta fara lissafi da shi. Idan ta yi jini ta yi tsarki, ta samu tsarki na biyu kenan. Idan ta sake yin jini tsarki ya zo, ta samu tsarki na uku kenan. A hakika sai ga a waje tsarki nawa za ta yi? Biyu, domin wannan tsarkin da shi dama aka sake ta tana cikin sa. A waje sai ta samu biyu tabbatattu wanda dama a gida ta fuskance su, sai ya haifar da jini biyu za ta yi a waje, domin jini biyu shine zai ba ta damar ta yi mai tsarki uku, shikenan ta riga ta fita daga idda kenan. Idan ko mun ɗauka cewa a alƙaro ake nufi, to kaga a nan gurin wato kenan idan ya sake ta cikin tsarki sai ta yi jini ya ɗauke ɗaya kenan, ta sake yin jini ya ɗauke biyu kenan, ta sake yin jini na uku. Idan ta shiga cikinsa ba ta riga ta ɗauke ba, har yanzu tana cikin idda sai lokacin da ya mai ya ɗauke. Amma a in mun ɗauka a tsohuwar tsarki ake nufi, kaga a lokacin da ta yi jini na farko ya ɗauke, ta sake jini na biyu ya ɗauke, da ta shiga na uku ta yi mai ta fita daga idda, domin ta samu tsarki guda biyu tabbatattu ga wancan wanda aka sake ta. Wato kenan in mun fassara a cewa quru yana nufin tsarki, sai mutum ya sake matarsa cikin tsarki, da zarar wannan tsarki ya ɗauke jini ya zo ta yi tsarki ɗaya, in tsarki na biyu ya sake zuwa ta yi na biyu, idan na uku ya zo tana ciki jini bai riga ya zo ba, miji na iya kome, amma da zaran jini ya zo ta riga ta fita kenan, ba kome. To amma idan muka ɗauka jini ake nufi fa, ma'ana lokacin da tsarkin farko ya ɗauke jini ya zo ta yi jini ɗaya kenan, sannan jini na biyu ya sake zuwa ta yi biyu kenan, sannan jini na uku ya zo, idan na uku ɗin nan ya zo ba za ta fita daga yadda ba har sai ya me ya ɗauke. Inda miji zai ce na dawo da ke lokacin bai riga ya ɗauke ba, ta dawo. Kun ga akwai bambanci.
To kuma lafazin larabcin zai iya ɗaukan wannan, zai iya ɗaukan wannan. Kaga wannan mujmal ne, kun shakka babu mujmal ne. Mallazi sabbaba hadha al-ijmal huwa adamu tarjihi ahad al-ma'nayaini, rashin rinjayar da ɗaya daga cikin ma'anoni, domin ya zama lafazin ne mushtarak. Mushtarak kuma lafazin da yake nuna ma'ana biyu ba tare da tarjihin ɗaya akan ɗaya ba, ya iya ɗaukan wancan, ya iya ɗaukan wancan. Ina fata an fahimta. Kamar wallaili idza as'as, lafazin as'as a larabci yana nufin aqbala, sannan kuma yana nufin adabara, yana ɗaukan wannan ma'ana. Yana yahtamilu al-ma'ana wa diddihi, yahtamilu hadha al-ma'ana wa yahtamilu didda hadha al-ma'ana. To kaga wannan akwai nau'in min al-ijmal, to kaga wannan mujmal ne. Sannan ya iya wa lafazi ya zanto mujmal saboda rashin sanin kaifiya. Allah ce aqimu salata, misalin da wancan bawan Allah ya so ya kawo dazu, aqimu salata, ku tsayar da sallah, amma bai mana bayanin ya kaifiyar sallah take ba. Raka'a nawa? 5, 6, 10, 11, 100, so nawa a yini? Kaga wannan mujmal ne. In ka bi ayoyin Alqur'ani, duk inda sallah ta zo, ta zo ne mujmala. Sannan Allah ce atu zakata, ba tare da ya bayanin menene za ku cire cikin nawa ba, kawai ku ba da zakka, ba bayani. Kaga wannan mujmal ne, li'annahu yahtaju ila al-miqdar wal awwal yahtaju ila al-kayfiyya. Waɗannan ababe guda uku, adamu tahdidil ma'ana ko adamu ma'rifatul ma'ana ala wajhi diqqa, sannan adam ma'rifatul kayfiyyati wa sifa, sannan adam ma'rifatul miqdar, dukkan su sabubba ne da suke haifar da ijmali cikin lafazi, sai lafazi ya zama mujmal. To idan lafazi ya zo mujmal, ka'ida shine mai sai ya buƙaci al-mubayyin, lafazin da yake bayyana shi. Shi yasa sai ake musu babi al-mujmal wal mubayyin, yani ma min mujmalin illa wa lahu ma yubayyinuhu. Tunda idan kawai Allah ya kawo mujmal ya shiru ya ƙyale shi ba tare da bayani ba, ya to ai kaga kenan ta za a yi taklifi, ma'ana ta za a dora mutane bin shari'a da dokoki, baka fahimci abun ba. To shi yasa ba a taɓa samun wani mujmal ba a duniya face yana da me? Mubayyin. Ma min mujmalin fi kitabillah illa wa qad bayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam imma bil qawli wa imma bil fi'l. Annabi zai bayyana wannan mujmal din ko dai a magance ko a aikace. Duk mujmal din da ke cikin Qur'ani, kaga mujmalat na sallah gaba ɗaya manzo Allah ya yi bayanin su me a aikace, sai ya ce da mutane sallu kamar ra'aytumuni, ba sai ya zo ya ta cewa ku yi kaza ku yi kaza ba, kawai sai ya a gaban su da suka gani sai ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Kaga bayyana hu sallallahu alaihi wasallam, bayyana jami'al mujmalat. Wajen zakka kuma sai ya bayani, yayi bayanin zakka din, ga dukiyar da ake fitarwa, ga wadda ba za a fitar mata ba, ga kuma gwargwadon abin da za a fitar daga cikin kowace dukiya. Kaga duk wannan bayani ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta. Da haka sai ce wal mujmalu maftaqara ila al bayan. Abin da ake nufi da mujmal shine duk abin da ya buƙaci bayani, abin da kawai in nassin da in an karanta ma shi kadai ba za ka iya fahimtar sa ba, sai ka buƙaci me? Bayani. To yaya aka yi bayani a nan gurin wajen salasta quru? Da yawa daga cikin malamai sun furin jayar da maganar da'is salata ayyama aqra'iki. Manzo Allah ya fassara alqur'u da cewa abin da ake nufi da shi shine alhayd, jini ake nufi da shi. Wannan ita ce rajihin magana, duk da cewa kuma ba ita malikiya suka su malikiya sun rinjayar da me tsarki at-tuhur shine, amma dai kun shakka babu lafazin da ke nuna at-tuhur al-qaru ko al-qur'u duka su ana nufin me al-hayd shine wanda yafi ƙarfi. Sai ce wal bayanu ikhraju shay'i min hayyiz al-ishkal ila hayyiz at-tajalli. Wato abin da ake nufi da al-bayan shine fitar da abu min hayyiz al-ishkal, daga da'ira ta rikici da rashin fahimtar ma'anarsa, ila hayyiz tajalli, ya zuwa ga da'ira ta bayyana a fili. Domin al-ishkal ana nufin al-khafa, boyuwar abu. At-tajalli kuma ana nufin az-zuhur wal wuduh, fitowar abu sarari da bayyana sa a fili. Wato shi shine al-bayan. Shi yasa ba a kawo mujmal illa wa ma'ahu mubayyin. To al-mubayyin wato da yawa yawon din kasra, wato ko dai zanto nassin da ya bayyana wancan ko kuma ya zanto aikin da ya bayyana wancan, ko wanne ana kiransa al-mubayyin. Ma'ana ka iya cewa manzo Allah huwa al-mubayyin, lannahu huwa alladhi yubayyinu ma'ani al-Qur'an lin-nas bi qawlihi wa fi'lihi. Don shine Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, idan huwa al-mubayyin sallallahu alaihi wasallam. Ka iya cewa al-mubayyin huwa an-nass, Nassin da ya zo ya bayyana wancan wanda yake boyan shine ya zama me al-mubayyin. Ina fata mun fahimta. Jamil. To shi yasa yanzu ya halatta in yi da'awa cewa ga wani lafazi a cikin Alkur'ani mujmal ne ko bai halatta ba? Manzon Allah kuma ya ce laqad taraktukum ala bayda'a laylaha layluha kanahariha la yazigu anha. In dai zanto hanyar da manzon Allah ya bar mu kamar fara ce sal, daranta da ranarta duk ɗaya ne ba bambanci, to za a samu mujmal kenan. Sannan Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Sannan ya ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, tibyanan likulli shay, ma'ana komai an yi bayanin sa kenan. Kaga babu abin da rage kenan. Sannan kuma ya ce tafsil alkitabi la rayba fihi. Sannan ya ce wa tafsil kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Tafsil, fassalna, an yi tafsili, an yi tabyini, an yi komai. To ba da hadha tafsil wa tabyin, hal jaza li ahadin min an-nas, zaidun kana aw ghayruhu, an yaqul fi al-qur'ani mujmal? Suka ce ya halatta. Dalili a nan gurin ya zama mujmal ne, qadiyya ce nisbiyya. Mujmal bin nisba li ana ma fahimtu ma'anahu, ana la afhamu al-ma'na, idan huwa mujmalun fi ma ta'al. Amma hal huwa mujmalun bin nisbati lahu, an-nas nafsuhu mujmal? La, lianna hunaka nassun akhar bayyanahu. Lakin hal min al-lazim an akuna aliman bidhalika an-nafs al-mubayyin? Laysa bid-darura. Qad a'lamuhu wa qad la a'lamuhu, qad afhamuhu wa qad la afhamuhu. Lakin عدم معرفتي بالنص المبين وعدم علمي به هل يدل على أنه غير موجود؟ Kawai dan ban san shi ba sai zanto babu. Ashe babu wani mujmal a duniya sai yana da me? Sai da mubayyin. Amma qad yakunu inda fulan hadha an-nass mujmal li'annahu la ya'rifu ma yubayyinuhu li fulan inda hadha inda fulan hadha an-nass mujmal, inda fulan hadha an-nass mujmal. Lakin hal yani dhalika annahu mujmalun fi haqiqati al-amr? La, huwa mujmalun bin nisbati ila alladhi la ya'rifu mubayyinuhu. Na fatan kun fahimta. Mujmal ne game da ni tunda ban san bayanin sa ba, amma ba mujmal ba ne a hakika ne yadda yake, domin yana da bayanin, kawai ni ban san bayanin ba ne ba. To sai in ce hazan nasu indi mujmal, amma ba zan ce hazan nasu mujmal. Ba zai yi ba. Allah ba zai kawo ijmali kawai yayi shiru ba, tunda ya turo annabi dan yayi bayani. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam bai gajiya ba. Allah ya ce masa balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ka san ku lalle manzo Allah qawa bi wajib al-ada wa tabligh lin-nas بحيث لم يكتم شيئا مما أنزل عليه صلى الله عليه وسلم. Sai ce me wan nassu ma la yahtamilu illa ma'nan wahid. Yanzu mun fahimci menene mujmal ko? Eh, to ina zuwa ku zuba kawai ku aje mu. Abin da ake nufi, mun fahimci menene mujmal, shine dukkan nassin da yake a tattare ma'anarsa ba ta fito fili ba. Al-mujmal kawai shine nassin da dan ya ce maftaqara ila bayan, kaga abin da ya fito fili zai buƙaci bayani. Da abin da ya fito fili baya buƙatan bayani, amma abin da bai fito fili ba shine yake buƙatan bayani. To mujmal kaga wanda ma'anarsa bata fito fili ba, ko tattararre ko a jumlace. Al-mubayyin kuma shine mai yin bayani ga mujmal. To sai kuma wani nassi na wani abu na gaba shine annas. Wannan duk yana cikin lafazan da za mu yi ta'amuli da su. Me suke nufi da annas? Idan malaman usulul fiqh sun ce nafsi, me suke nufi da shi? Shine ya ce ma la yahtamilu illa ma'anan wahidan, abin da baya ɗaukan wata ma'ana sai guda ɗaya. Ya ce haza nas, ba yanda za a iya ɗauki ma'ana sama da ɗaya. To wannan nassi ne ko shakka babu. Ma la yahtamilu illa ma'anan wahidan. Wa qila, a wani kaulin fa wajen ta'arifi suka ce me ma ta'wiluhu tanziluhu, abin da fassararsa kawai shine saukar da shi. Ana saukar da shi zaka ji ka fahimci me ake nufi. Ma ta'wiluhu kawai jira kake a saukar, daga an saukar shi kenan sai ka ji ka fahimta. Yanzu kawai sai ka zo ka faɗin Allah ta'ala la tattakhidhu ilaha ithnaini, sai wani ya zo ce abin da ake nufi ku ɗauki uku allolin zuwa abin da ya sama, biyu aka hana ɗauka, zai yiwu? Sai ka ce tunda an hana biyu to ai rikar uku da na huɗu in babu aula ma ai me da an faɗo. Wani ba zai ce a alloli uku ake so a riƙe, ba biyu an hana ka, amma ka iya ɗaukan uku, biyar, shida su karu da yawa, ba zai yiwu ba. Faɗin Allah ta'ala qul huwallahu ahad, Da an ce shine Allah ɗaya, kana da buƙatar wani ƙarin bayani me ake nufi da Allah ɗaya? Me ake nufi da ɗaya? Akwai wani buƙatar wannan bayanin? To idan kana so ka gane abin baya buƙatar bayani, tambaye kanka me ake nufi da ɗaya. Saboda malamai suka ce duk abin da ya fito fili, to fitowarsa fili shine ma'anarsa, ba za ka iya fassara shi ba. Yanzu a iya tambayar ka da sauƙi ka ji ka iya ta'arifi menene zoɓo rodo, ka yi ta'arifinsa, menene kunun zaki, ka yi ta'arifinsa, me lamurje, ka yi ta'arifinsa, amma sai wani tambaye ka me ruwa. Idan yi ta'arifin sai ya ƙara ɓoye shi, barin sa a fili haka shi ne ta'arifi. Ina fata an fahimta. Ko me ake nufi da hasken rana? Ta'arifin sa sai wa mutum wahala. Ina fata an fahimta. Duk abin da yake a fili ta'arifin sa yana da wahala. To abin da suke nufi da nas a cikin yaren su na usulul fiqh shine dukkan wani lafazi cikin alqur'ani ko hadisi wanda baya ɗaukan ma'ana sama da ɗaya, zai sai wasu haza nassu. Duk abin da ma'ana ɗaya yake ɗauka ba zai taɓa ɗaukan sama da ɗaya ba, kamar su qul huwallahu ahad, wannan baya ɗaukan ma'ana sama da guda ɗaya. Yadullu ala wahdaniyati Allah ta'ala, al wahdaniyatul mutlaqa, al wahdaniyya fil rububiyya, fil uluhiyya, fil asma, fil sifat, fil qahri wal ghalabati, fi kulli shay, wahidun fi kulli shay subhanahu wa ta'ala. Dan ba da za a iya ɗauki ma'ana sama da ɗaya. Haka da Ubangiji madaukakin sarki yake cewa dangane da wanda suka yi aikin hajjin tamattu'i kuma ba su samu abin da za su yanka ba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza rajatum, sai ce tilka asharatun kamila. Da ya ce tilka asharatun kamila, zai iya wani zai ce tara ake nufi, wani ya ce 11 ake nufi, domin asharatun ɗin nan wasafaha bi kauniha kamila, yani gaira za'ida ala zalik wala naqisatun an zalik. Goman da ba ƙari akai kuma babu ragi game da haka. Kaga wannan nassi ne, la yahtamilu illa ma'anar wahid. Ina fata an fahimta. To shine ma ta'wiluhu tanziluhu, wa huwa mushtaqqun min minassati al-arus wa huwa al-kursi. Wato kamar shi lafazin annas an ciro shi daga minassatil arus, wato kujerar amarya. Wato larabawa a da suna da al'ada na idan an zo biki, wato ana ɗora amarya kan wata kujera da ta fita sauran tsawo, wanda kowa zai gane ita ce amarya, minassa. To kaga bayyana ta kan wannan kujerar ta bayyana asali, ta bambanta ta da sauran duk wanda ya zo wajen. In ya san al'adan garin dawa haka ne, da ya ga wata akan kujera sauran suna ƙasa, sai ya tambaya ya ce na amarya. Ma'ana ɗaya ce, ga ta ita ce amarya, banda ita babu kowa kuma a wajen. To kaga nassi din kenan. To amma cewa ma'khuzun min minassatil arus shine masu sharhi da dama suke ce masa ba haka ne ba, dan annasu shine asalin kalma din, shine masdari, shi aka yi shirin minassa daga gare shi, ba wai nas an so shi daga minassa ba ne ba, sai dai in yana nufin ta fuskar ma'ana ba ta fuskar istiqaqul lughawi ba. Fa idza kana yaqsidu al ma'ana fa hadha musallam, lakin idza kana yaqsid al istiqaq al lughawi fa hadha ghayr musallam. Al istiqaq al lughawi minassa an so ta ne daga nas, nas sai nusu dukkan su daga annas ne, dan shine al masdar. An gane ku? To yanzu mun fahimci al-mujmal, mun fahimci al-mubayyan, ko mun fahimci ne annas. Annas cikin Qur'ani shine duk abin da baya ɗaukan wata ma'ana sai guda ɗaya. To kaga abin da kenan irin su شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر. Kowa ya san cewa abin da ake azumta shine menene? Haqiqatu shahr, wa huwa imma an yakuna 30 yawman wa imma an yakuna 29 yawman, la yaqillu an zalika wa la yazidu ala zalik. Ba wanda zai zo ce a shahar aurensa ya zama 31, wani ce a shahar aurensa ya zama 28, dan haqiqatu shahr taduru baina amrayn, imma 29 yawman wa imma 30 yawman. To kaga ash-shahr a nan gurin nassi ne, saboda haka ba a yi wani saɓani ba, kowa ya yarda cewa eh azumi wata wata guda ake abin nan. Kaga wannan la hatamilu illa ma'anan wahid, ba wanda zai zo ce a ai kwana 25 ma ana sa masa ashhar, kwana 27 ma ana sa masa ashhar, kwana 32 da 33 ma ana kiransa me? Wannan ba nasi ba ne ba. Sai mu ce la haqiqatul shahr la yadullu ala aksar min zalika. Da dai sauransu an dusu su kana da suna da. Na'am.
Kamar Fahimtar sahabi lokacin da Allah ke cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Da ya fahimci a nan shi abin sa kamar ya fahimci nasi ne, amma daga baya sai manzo Allah ya nuna masa ba wai in yake fahimta haka nasi ne yake ba. Ba da ya fahimci cewa a gane farin cikin giya da wadata shi ne zai daina cin abinci, sai yana ta yin haka da baya sai ya ga manzo Allah shi ba nasi yake ba. Ba wannan kake nufi ba. Wani lokaci ana iya samun mutum zai iya fahimci cewa kamar ga abin yadda yake shi ne nasi amma.
A'a, a hakikanin yadda abu yake a larabci muke bayani, ba hakikanin fahimtar ka da fahimtar da fahimtar wani ba. Fahimtar ka cewa abu kaza nasi ne ba lallai ne a sallama baka ba, sai an koma zuwa ga lugha an tabbatar haka yake. Amma fahimtar mutum shi kadai ba za a mayar da ita nassi ba. Eh, dan wani zai iya zuwa ya zo ɗauki abin da ba nassi bai ce nassi, kaga ba za a ɗauke shi wannan ba. Na'am. Sai ce ne al-zahir wal mu'awwal, ka karanta shi ko? To yana daga cikin lafazan da ya kamata kuma shi ma don ana karanta sa usulul fiqh shine al-zahir da kuma al-mu'awwal. Da kuma al-mu'awwal. To lafazin al-zahir shine ne ya ce wa huwa mahtamala amrayni ahadahuma azhar min al-akhar. Abinda ya ɗauki ma'ana biyu amma ɗayar tafi rinjaye akan ɗayar. Duk abin da ya ɗauki ma'ana guda biyu, ɗaya tafi rinjaye akan ɗaya, ya zama me? Al-zahir kenan. Wa yu'awwalu adh-dhahiru bid-dalil. A iya kautar da shi daga ma'anarsa da ya fi rinjaye zuwa ga wanda baya da rinjaye akai bid-dalil, idan ana da wani dalili da aka dogara da shi. A iya fassara shi da wata ma'anar da ba ita ce zahiri ba a cikin lafazin idan me? Idan har akwai dalili da aka dogara da shi. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai az-zahir duk abin da zai ɗauki ma'ana, na ta buga muku misali akan sa nan yayin muku manta ba. Lokacin da muka yi maganar fanki ma tabara kuma nan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, muka ce wannan aya tana iya ɗaukar ma'ana guda biyu, amma ta fi rinjaye akan ɗayar sama da ɗayar. Ko dai mu ce ayar ta zo ne domin bayanin adadin da ya kamata mutum ya aura na mata. Wannan ɗaya ce daga cikin ma'anonin da ake fassara ayar da ita. Ayar ta zo don mai bayyana adadin da ya kamata mutum ya aura a matsayinsa na musulmi na mata, ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, biyu uku huɗu. Ko mu ce a'a, ba wannan ayar, ba wannan ma'anar ce ayar ta zo don ita ba. Ayar ta zo ne don ta tabbatar da cewa dukkan wanda yake da mareniya a ƙarƙashinsa to bai halatta ba ya aure ta sai in ya tabbatar zai mata adalci cikin sadakinta da kuma riƙonta, wato ya bata abin da ake kira sadaqul misli. Inda shi ne aka zo wurinsa za a auri iya mai siffa kaza da ilimi iri kaza da kaza kaza, sadaki nawa zai sa? To da haka in zai auri irin wannan, ko da a ƙarƙashin ta take, to sai a ƙarƙashin ta take sai ba da wannan mai sadaki din. Sannan da niyyar cewa zai mata adalci, don saboda sun kasance a lokacin da aka saukar da ayar mutum zai zo ƙarƙashin sa akwai marainiya, ga ta kyakkyawa ga ta da dukiya, to sai ya riƙa jin kyashin ya bayar da ita aure ga wani, kar wani ya mori kyan ko kuma kar wani ya gaji dukiyarta daga baya, sai ya gwammace shi gare ya aure ta a matsayin shi na mai rikonta. To amma in ya tashi aurenta sai ya bata sadakin da kasa da matsayinta. Ina fata an fahimta. Sai ya bata sadaki wanda yake kasa da matsayinta. Shine sai Allah ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min nisa. Marayu da ke ƙarƙashin ku mata wanda kuka karɓa riko ko aka ba ku riko, in kun ji tsoron yi musu adalci wajen auren su, in kai zaka aura ba za ka yi mata adalci ka ba ta abin da ya kamata a ba ta bana kimanta da darajarta da kyanta da iliminta, to ka ƙyale ta, fanki ku ƙyale su ku je ku auro a wani gidan, fanki huma taba da kuma nisa, ku je ku auro a wani gidan ku ƙyale wannan din. Kaga ashe ayar ta zo ne ba dan bayanin adadin aure ba, ta zo ne dan bayanin me adalci ga mutumin da yake da mureni a ƙarƙashin sa. Dan hadisi ya nuna haka cikin Sahih Bukhari, a kitabut tafsir Aisha ta kawo wannan riwaya da take nuna haka. To kaga a nan gurin idan wani ya tambaye ka wannan aya menene zuhur din, sai ka ce ayar hadhihi al-aya zahiratun fi anna al-insana la yajuzu lahu an yatazawwaja bi yatimatin kanat tahta yadihi illa idza arada an yusqita laha fi haqqiha. هذا هو الظاهر من الآية.
To ma'ana ta biyu fa, hadhihi al-aya ja'at li bayani adad al-azwaj alladhi jaza lil insan an yatazawwaja, adadin matan da mutum zai aura. To kaga wannan ma'anar ta biyu sai dai mu ce mata ba zahiri ba ce, mu'awwal ce, dan ma'ana ce ta biyu. Ma'ana ta farko ita ce me? Zahiri. To don haka duk abin da aka fassara nassi da shi akan ma'anarsa mafi rinjaye sai a ce zahiri. Abin da kuma aka fassara shi da ma'anar da ba ita ce mafi rinjaye ba, ma'ana ta biyu sai zanto me? Mu'awwal kenan. Fassara ce wannan, amma ba ita ce hakikanin ma'ana ba, fada da fassara ne ya kawo har aka shigar da wancan. Amma an ƙyale yadda nassin dan me ya zo, to annasu zahirun fi ma zakarna. Ina fata an fahimta. Kamar kuma yadda na buga muku misali na biyu da faɗin Allah ta'ala, zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba, sai Allah ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Sai ka ce hadha an-nasu zahirun fi nafi al-misliyyati bayna al-bai'i war riba. Wannan nassin zahiri ne wajen kore kamanceceniya tsakanin me? Tsakanin kasuwanci da riba. Amma ba wai ya zo ba ne ba li bayani hillil bai wa hurmatir riba, wa inna ma ja'a li nafi al mumathalati bayna al bai'i war riba, li'annahum idda'u anna al bai'a misl ar riba, fallahu ta'ala radda alaihim fa qala wa halalla Allahu al bai'a wa harrama riba. Idan an-nass inma warada fi nafi al mumathalati aw al mithliyati bayna al bai'i war riba, la fi bayani hillil bai'i wa hurmatir riba. Sai zanto ma'anar da zaka bai wa nassin wadda ita ce zahiri ta nassin ita ce me? Wato nafil mumasala. Amma idan ka ce ya zo ne li bayani illal bai wa hurmatul riba, sai a ce wannan mu'awwal ne, tawili kai, amma ba hakikanin ma'anar da ya zo dan ita ba ne ba. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin kenan a cikin lafazi akwai az-zahir, akwai lafazi kuma akwai me? Al-mu'awwal. Shine ya ce wa yu'awwalu az-zahir bid-dalil. Ta iya wa nassi ya zo akan wata ma'ana ta sarari, yana ɗauke da ma'ana ta sarari, sai ka fassara shi da ma'ana ta biyu wadda ba ita ce ta sarari ba, amma idan kana da dalili. Ina fata an fahimta. Idan kana da dalili, kamar nassin hadisin da yake cikin Bukhari ne wanda manzo Allah yake cewa aljaru ahaqqu bi saqabihi, aljaru ahaqqu bi saqabihi, wato shi makwabci shine yafi cancantar a ba shi daman sayan haja. Idan ina da filoti, idan ina da gida, makwabci na shine yafi cancantar in tallata masa hajar wannan filotin nawa ko wannan gidan nawa. Ina fatan kuna fahimta. To kaga lafazin aljar zahirin ma'anarsa shine almulafiq, wanda ga gida ga gida. To amma kuma haƙiƙanin abin da ake nufi da wannan hadisin shine almusharik, ma'ana ga fuloti an bar mana gado ni da Malam Muhammad Sani, ko mun haɗa kuɗi mun saya ni da Malam Muhammad Sani. Fulotin na haɗe, kowa san wannan fulotin 100 by 100 namu ne mu biyu. Sai ni na zo ina son in sayar da rabona, to ba shi halatta in kirawo wani in ce zo ka sai rabona a ciki, dole sai da yardan Malam Sani. Shi ya fi cancanta in ce masa sai rabona, ko kuma ina neman izinin ka zan sayar da rabona, don ya tabbatar cewa sai an raba sannan ga rabona ya fita daban, ga dashi ya fita daban, sannan ai me yawwa. Domin idan aka sayar ba tare da an san ko na waye ba, kila wanda ya saya a waje na ya zo su shiga da rigima, ya ce ɓangaren gabas yake so, Malam Sani ya ce ɓangaren gabas yake so, shine nawa, dan ba mu riga muka sa iyaka ba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza duribatul hudud wa surrifatit turuq, ko idza surrifatul hudud wa duribatit turuq fala shufa. Amma idan an riga an sanya iyaka, kai ka san ga iyakan naka fulotin, wannan ya san ga iyakan nashi, kai ka san ga iyakar taka gonar, wannan ya san ga iyakar tashi, ba wani dalili ba sai na nemi izinin ka wajen zai sayar da gona ta ko gidana kawai dan kana makwabci na. To amma kaga asalin lafazin hadisin aljaru ahqqu bi saqabihi me yake nunawa? Duk wanda ga gida ga gida, ko da akwai iyaka a tsakiya, to shi yafi cancanta ka tallata yayi. Amma ba haka nufin abin da wanda hakikanin aljaru ana nufin me? Almusharik. To kaga nan an kautar da lafazi daga zahirinsa zuwa ga me? Zuwa ma'ana ta biyu, amma saboda me? Bi dalil. Menene dalilin? Hadisin idza duribatul hudud wa surrifatul turuq fala shufa'a. Kaga wannan shine dalilin da aka dogara da shi. Ashe idan nassi na idan lafazi na iya ɗaukar ma'ana biyu, ɗaya ya fi ƙarfi a kanta, ta biyun ba da ƙarfi a kanta, ba shi halatta a ba shi ma'ana ta biyu sai da me?
Sai da dalili, domin al'aslu shine ya nuna wannan ma'ana ta farko. Da wani ya zo ya da'awar ma'ana ta biyu, sai mu ce ba za mu sallama maka ita ba. Ni in na ɗauki ma'ana ta farko ba na buƙatar dalili, domin zuwan shi dama ya zo don wannan ma'anar, zuwan sa kawai shikenan ya wadatar. Amma wanda ya da'awar ma'ana ta biyu sai ce aina daliluka? Yace ni ba da dalili, amma kai me yasa ka ɗauki ta farkon? Ani na ɗauka ana bakin alal asli, ni na akan asali nake, do ma ja ala aslihi la yus'alu an dalil. Da abin da zo kan asalinsa ba a tambayar dalili, abin da ya kauce wa asali shine sai a tambaye shi me dalili. A yanzu kawai sai na fito yadda nake din da riga a haka da hula a haka, komai na wa daidai wa daida. Takalmi na na dama shine a dama, na hagu shine a hagu. Wani zai tambaya me yasa kai shiga haka? Amma idan na fito riga ta a baibai, takalmin dama a na hagu, hular kuma a hannu na kisawa aka. Kaga wannan haza khurujun al asli, haza bi haja ila dalil. Sai ce lafiya, me ya faru ka sa riga a baibai? Kaga a nan sai in kawo dalilin da yasa na sa riga a baibai. Amma wanda yasa a daidai zaka tambaye shi dalili? Wanda yasa takalmin dama a dama, na hagu a hagu, zaka tambaye shi dalili? Amma wanda ya canja sai ya ware, wannan yasa nan, wannan yasa nan, sai dan shine khurujun al asl. Wato wannan zai baka wayewar cewa ashe akwai lokacin da kai ne ya kamata ka tambaya abokin maganar ka dalili, amma sai ya buge da shi yake tambayar ka. Ina fata mun fahimta. Yanzu idan muka zo muna rigima, na yi rubutu irin wannan akan allo irin wannan da wannan biran da komai, sai wani zo ce me hukuncinsa, sai na ce halal. Sai na ce kai me hukuncinsa a wurinka, sai ce haram. Cikin muni da shi wa ya kamata ya tambayi wani dalili? Shi da ya da'awar haramci ko ni da ne da'awar halacci? Wanda ya da'awar haramci shine mutalabun bil dalil, amma ni da nace halal ne, ni baqin alal asli, domin al asli fil umur al hil. Ina ba ta fahimta. Ba a da'awar haramci sai da me dalili. Saboda ni ina tafiya akan gaba ɗayan abin da ke kan kasa halal ne. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an. Bana buƙatar wannan sai na nemo masa nasin da ya ce in yi rubutu akan wannan. Bana buƙatar sai na nemo nasin da ya ce in zauna kan wannan kujerar. Bana buƙatar sai na nemo nasin da ya ce wannan katakon in ɗora littafi akai. Bana buƙatar sai na yi amfani da bakin, sai na nemo nasin da ya ce bakin tawada ko fara ko ja ko wace ce. Bana buƙatar nasi akai. Amma wanda ya zo ce a'a wannan haram ne, to shine sai a ce kawo dalili. Dan kharajta an al-asl, domin al-asl shine al-hil. Ina fata mun fahimta. To kenan kaga idan ka kafa hujja da zahirin nassi ba a buƙatar mai dalili a wurinka. Amma wanda ya kautar da daga zahiri, daga zahirin sa ya mayar da yayi tawilin sa zuwa wata ma'ana ta biyu, shine za a buƙaci mai dalili kenan. To idan ya zo da dalili sai ya zanto tawiluhu maqbul wa sahih. Idan ya kasa zuwa da dalili sai ya zanto tawiluhu mardud wa fasid. Shi yasa tawili ba dukkan sun ne ake jefarwa. Akwai tawilin sahih, akwai tawilin fasid, akwai kuma abin da suke kira at-tala'ub, kawai wasa. Domin idan na kautar da abu daga zahirinsa zuwa wata ma'ana ta biyu, in ya kasance ina da dalili sai a ce haza ta'wilun sahihun wa haza ta'wilun maqbulun, tawili ne sahihi, tawili ne karbabbe. Amma idan na kautar da abu daga asalin ma'anarsa zuwa ma'ana ta biyu bi gairi dalilin, ko akwai dalili lakinnahu gairu sahihin, sai a ce haza ta'wilun fasid wa haza ta'wilun mardud. Idan kuma kawai na kautar da abu da san zuciyata ma ba dalili ko sahihi ko da'ifi, sai a ce haza tala'ub, wasa kawai kake da nasi. Ina fata an fahimta. To kaga idan mutum bai san wannan tafasil din na tawili ba, baina ta'wil sahih wa ta'wil al-fasid wa ma yusamma at-tala'ub bi kalam Allah ta'ala aw bi nusus shar'iyya, wanda bai san irin wannan ba sai ya samu kansa cikin kurakurai. Waɗansu da wannan suke cewa to ku da kuke cewa Ahlus sunna ba ku tawili, ai kuma Ahlus sunna sun yi tawili. To wani iri? Sahihun aw fasid, maqbulun aw mardud? Shine. Amma yan bid'a tawilin da suke wani iri suke yi? Fasid wa mardud. Aslan ma kai suna yin tawili da yake ma tala'ub bi kitabillahi ta'ala, tala'ub bi kitabillahi ta'ala. Domin duk wanda ya zo ɗauki wani nassi ya karkatar da shi daga asalin ma'anarsa. Na taɓa ji kwana-kwanan nan wani yake faɗa mun cewa akwai waɗanda suke fassara yasiyan cewa abin da ake nufi ya Iliyasu, ya Iliyasu. To mai wannan tawilin yasin da cewa ya Iliyasu yana da dalili sahihi, yana da dalili da'ifi?
Ba dalili la sahih wala da'if. Da yana da dalili sahihi tawiluhu maqbul wa sahih, da yana da dalili amma gair sahih da'if tawiluhu mardud wa fasid. Amma haythu la dalil la sahih wala da'if fa idan huwa tala'ubun bi kitabillahi ta'ala wa huwa awsa'u abwab al-kufr kenan. Mafi faɗin ƙofa ta kafirci shine wasa da littafin Allah, domin ya zama al-istihza kenan. Innama kunna nakhudu wa nal'ab, allati abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna fa an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Dan haka sukan zargi Ahlus sunna su ce ai kuma kun yi tawili, kun ce ma yakunu min najasa illa huwa rabbuhum, kun ce ai bi ilmihi, wannan tawili ne, ai bi sam'ihi aw bi basarihi, sai a ce eh tawili ne, amma hal huwa tawilun sahihun aw fasid? Lana min al-adilla anna Allah ta'ala istawa 'ala al-arsh, wa lana min al-adilla annahu ma'a ibadihi, fa nahnu imma an nabqa fi an-naqidayn wa imma an nufassirahu tafsiran sahihan yatala'am bayna an-nusus, wa imma an nufassirahu tafsiran fasidan fa yadhhabu al-ma'na wa yadhi'u al-ma'na. Dole ɗaya daga cikin uku ne za mu yi, ko dai mu samu kanmu cikin tanakudi, yana sama kan al'arshi, yana tare da mu da zatinsa, zatinsa na al'arshi kuma yana ƙasa, kaga wannan menene? Yana ciki yana waje, tanakudi kenan. Ko kuma fassara shi fassarar ta dace, yana sama kan al'arshi da zatinsa, amma yana tare da bayi da iliminsa, yana tare da bayi da jinsa, yana tare da bayi da ganinsa, yana tare da bayi da kudurarsa da taimakonsa da menene dinsa. Ko shakka babu tawili ne. Ko kuma mu zo mu ce a'a ai gaba ɗaya baya kan al'arshi, yana tare da bayin ne gaba ɗaya. Ko mu ce baya kan al'arshi kuma baya tare da bayin, kamar yadda waɗansu suka yi ta'dili gaba ɗaya ma suka rushe, baya ciki baya waje baya sama baya ƙasa, kaga sun kore Allah ne gaba ɗaya. To kaga a nan gurin idan mutum ya ce a'a ya daidaita akan al'arshi da zatinsa, amma yana tare da bayansa da iliminsa da jinsa da ganinsa, sai a ce to ai da kace wai kalmar ma yakunu min najwa salatin illa huwa rabi'uhum tana nuna tarayya da haka lalle ne kasance yana tare da zatinsa. Me yasa kai tawilin cewa yana tare da su da iliminsa? Ce eh ina da dalilin da yasa na yi tawilin wannan, dalilin da yasa na samu nasoshi da dama da suka ce yana kan al'arshi da zatinsa. Daga ciki istawa alal arshi cikin Qur'ani tawa mai tuso bakwai. Na biyu ko manzo Allah ce yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama cikin hadisin Bukhari. Na uku kuma manzo Allah ya tambayi jariya aina Allah, sai ta ce fi sama'i, sai ya ce ita kafa innaha mu'mina. Na huɗu kaza, na biyar kaza, dai ta kawo nasi da nuna wannan. Amma cewa yana tare da bayi da iliminsa da jinsa, ai ayar ma ta yi wannan kwatancen ga mai hankali zai gane in yana da tadabburi. Dan Allah ce alam tara anna Allah ya'lamu, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, sai ce ma yakunu min najwa salatin illa huwa rabi'uhum, kenan bi ilmihi, domin ya kawo ya'lamu a farko. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalik, wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum. Kalmar yunabbi'uhum wanda zai ba da labari, masani ko jahili, bima amilu yawm al-qiyama inna Allaha bikulli shay'in alim. Sannan shi kanshi manzo Allah da aka ce alam tara, ba ana nufin ya gani ba ne da idansa, domin ar-ru'ya ko ta zanto basriya ko ta zanto qalbiyya. Duk inda aka ce alam tara, jumla da ta biyo baya ta zanto maftuhatul hamza, ya zanto ar-ru'ya al-ayniyya kenan, ar-ru'ya al-qalbiyya kenan. Shi ma kamar abin da ake ce masa alam ta alam, ina fatan kun fahimta. Alam ta alam anna Allah, baka da masanar Allah ya san kaza, manzo Allah yana da wannan masanar ko bai da ita? Bai baka gani ba, a'a baka da masaniya, domin ru'ya ce kalbiya ba ru'ya basariya ba. Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne abubuwa. Kaga nan gurin za ka ce kai tawili, sai ya zanto tawili a nan kana da dalili, domin duk tawilin da ya gina kan dalili ya zama tawil sahih, ya zanto at-tawil al-maqbul. Amma shi da ya zo yayi kishiyar haka cewa ai yana nufin illahu wa rabi'uhum bi zatihi, ni da kai ni na kara kalmar ilimi, ka kara kalmar zati. Ni na ce rabi'uhum bi ilmihi, rabi'uhum bi sam'ihi, rabi'uhum bi basarihi, khamisuhum sadisuhum bi sam'ihi wa ilmihi wa basarihi. Wa anta qulta Rabi'uhum bi zatihi, rabi'uhum, sadisuhum, khamisuhum, kaza kaza bi zatihi. Ma'ana ni na ƙara kalmar kai ka ƙara kalmar zati, ni na ƙara kalmar ilimi. Me ke goyon bayan ka kan ƙara kalmar zati? Me ke goyon bayan kan ƙara kalmar ilimi? A cikin ayar ina da adilla waɗanda suke qara'in muttasila, wanda suke nuna lalle ma'iyya ce ilmiya, ma'iyya ce basriya, ma'iyya ce kaza kaza ga sanan gurin. Qara'in muttasila yani ma'an nas, wa hunaka qara'in munfasila, wa huwa tadafur al ahadith al warida an annabi sallallahu alaihi wa sallam fi kauni Allah ta'ala mustawiyan ala arshihi. Wannan kaga da adilla munfasila, yana da qara'in kuma muttasila. Anta itini bi qarinatin munfasilatin aw muttasila allati tadullu ala anna al-ma'iyya hadhihi ma'iyya zatiyya. Baka da dalili. To sai zanto kana magana akan son zuciya, hawa kenan. Ina ba dan kun fahimta. To kyau. وقيل تأويله تنزيله ومشتق من أبا والظاهر واحتمل أحد أمرين، أحدهما أظهر من الآخر، ويؤول الظاهر بالدليل ويسمى الظاهر بالدليل. إذا كان wasu tawili sai a ce az-zahir bid-dalil, ma'ana mu'awwal ne sai aka mayar da shi zahiri, saboda me? Saboda dalilin da yake tare da shi. Wato ya fita daga mu'awwal kenan a lokacin nan, domin mu'awwal ya zama marjuhu. Kullum ku ɗauka cewa az-zahir shine me? Ar-rajih min al-ma'anayn, al-mu'awwal kuma shine me? Al-marjuh min al-ma'anayn. To babu yanda za ka ɗauke abu daga rajihinsa zuwa ga me? Marjuh, sai in kana da dalili. To in kana da dalili, dalilin ka ya ɗauke shi daga al-marjuh ya mayar da shi ne rajih kenan. Lokacin sai zanto fassara kai ta ɗauke shi daga kaunuhu marjuhan ila rajih. Ina ma mun fahimta. Babu sai ce me kuma al-af'al.
الأفعال فعل صاحب الشريعة لا يخلو إما أن يكون على وجه القربى والطاعة أو غير ذلك، فإن دل دليل على الاختصاص به يحتمل على الاختصاص، وإن لم يدل على لا
Yuhmalu ba yuhtamalu ba, yuhmalu.
يحمل على الاختصاص، وإن لم يدل لا يخصص به.
Wa in lam yadulla.
نعم، وإن لم يدل لا يخصص به، لأن الله تعالى يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، فيحمل على الوجوب عند بعض أصحابنا، ومن أصحابنا من قال يحمل على الندب، ومنهم من قال يتوقف عنه. فإن كان على وجه غير القربى والطاعة فيهمل على الإباحة في حقه وحقنا. وإقرار صاحب الشريعة على القول الصادر من أحد هو قول صاحب الشريعة، وإقراره على الفعل من أحد كفعله، وما فعل في وقته في غير مجلسه وعلم به وعلم به ولم ينكره، فحكمه حكم ما فعل في مجلسه.
Wa alima bihi. Jamil jiddan. Al-af'al, idan kun lura waɗancan lafuzan gaba ɗaya menene su? Aqwal ne. Al'am da al-khas da al-mutlaq da al-muqayyad da al-mujmal da al-mubayyin da an-nas da al-zahir da al-mu'awwal, dukkan su menene? Aqwal ne. To zai magana ne yanzu akan af'al, domin a ƙarƙashin faɗin Allah ko faɗin manzon Allah ne ake samun waɗancan lafuzza. To yanzu kuma a ƙarƙashin al-af'al, ma'ana yana so faɗa maka aiki na manzon Allah. Manzon Allah bai ce wani abu kawai sai ya aikata shi a aikace. Wannan aikatawar me take nufi? Ba cewa ya kai ba. In ya ce kai, kaga wannan akwai magana. To kawai bai ce ba kai, kawai sai ya aikata. Shine ce fi'lu sahibi shari'a la yakhlu imma an yakuna ala wajhi al-qurba wa ta'a aw ghayra zalik. Wato af'alun nabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Sahibi shari'a shine wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kasa su gida biyu. Wato na farko ma ya dullu alal qurba, abin da yake nuna abin da ya aikata shi don neman kusancin Ubangiji. Na biyu ma la yadullu alal qurba.
Ma la yadullu ala al-qurba na biyu kenan. Shi ne ya ce ayyukan manzo Allah la yakhlu, ba sa wofinta, imma an yakuna ala wajhil qurba, ko dai yayi aikin bisa ga neman kusancin Allah wa da'a da yawa Allah da'a au gairin zalika ko wani haka. To wannan ma la yadullu ala qurba din shi ne sai kasa shi gida biyu. Ina fata an fahimta. Ma yaf'aluhu ala al-jibilla al-bashariyya, ala al-jibilla al-bashariyya, abin da manzon Allah ya yi shi bisa ga ɗabi'a irin ta dan adam. Dan adam Allah bai yi shi ba kawai ya tsaya cik baya aiki, dole sai yana me? Sai yana motsi. Yanzu a cikin nan kowa a zaman da yake yanzu, a ce ka'ida ka yi awa ɗaya baka canja zama ba, za ka iya? Kowa a yadda yake, dole duk ba minti 5 kai haka, ka canja nan, ka ɗauke wannan kafar, ka sake miƙe wannan, ka sake abin nan. Bi muqtada aljibillatul bashariyya labudda an tataharrak, babu wani abu sunan shi as-sukun kan haka ba zai yi ba a duniya, dole sai da motsi. Ka daga, ka yi dariya, ka yi kuka, ka yi motsi, ka ci, ka sha, ka je ban daki, duka waɗannan af'al ne bi muqtada aljibilla albashariyya, abin da mutum yayi a matsayin ɗabi'a ta ɗan adam. An gane ku? Na biyu, ma ya fa'aluhu bi muqtada al'ada, abin da manzon Allah yayi a matsayin al'ada. Ma yaf'aluhu bi muqtada al'ada, bi muqtada al'ada, abin da mutum yayi a matsayin al'ada, irin yadda ka sa hular ka ba ɗabi'ar ɗan adam bace ba kawai dan ɗan adam ya sa hula. Akwai ɗan adam da ba ya sa hula, ko kuma in zai sa ba irin taka ba. Irin yadda kai sakwala da jamfa da wando ba ɗabi'ar ɗan adam bace ba, wannan kayi shi ne a hukuncin ne al'ada. Da akwai yan adam da dama a ban kasa ba su taba ganin babban riga ba, ba su taba ganin jamfa ba, ba su taba ganin hartun da wando ba. Ina fata an fahimta. To wana ayyukan manzo Allah ko dai ma dullu alal qurba ko kuma ma la yadullu alal qurba. Ma la yadullu alal qurba yanqasimu ila kam qismaini, imma ma yaf'alu bi ala al jibilla al bashariyya, kamar ci, sha, zama, kwanciya, barci, wannan dabi'a ce ta dan adam duka gaba ɗaya. Sannan ma yaf'aluhu bi muqtada al'ada, abin da ya samu a garin su duk ana sawa, ya sa riga irin tasu, ya sa izar, ya sa rida'i, haka ya tashi ga ana shi ma ya sa izar, ya sa me rida'i bi muqtada al'ada. To shine ke cewa fa in dalla alal iktisas, yana maganan wannan na farko din kenan. Shi wannan na farko ya kasu kashi biyu, ina ba ta an fahimta, ya kasu kashi biyu. Na farko ma ya dalla ala taksis, ma ya dalla ala taksis. Na biyu ma la yadullu ala zalik, ma la yadullu ala at-taksis kenan. An gane ko? Kafin ku rubuta ya kamata ku fahimta tukuna. Wannan kawai na kusanto muku ne, amma duk abin yana cikin littafin, ai ba ku bukatan ku rubuta, duk yana cikin littafin. Fi'lu sahibi shari'a la yakhlu imma an yakuna ala wajhi al-qurbati wa ta'a aw ghayra zalik. Ma yadullu ala al-qurba da yake nan, ko kuma ma la yadullu ala al-qurba. Sai ce fa in dalla ala al-iktisas bihi, yana nufin wannan na farkon. Fa in dalla ala al-iktisas bihi, in dalili ya nuna keɓantuwar manzon Allah da wannan aikin, yuhmalu ala al-iktisas, sai a ɗauki wannan abin a matsayin ya keɓanta da shi, wannan khasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yadulla, idan dalili bai nuna keɓantuwar manzon Allah ba, la yukhassasu bihi, to ba a ɗaukan wannan abin a matsayin khasun bin nabi, ya shafe shi, ya shafe al'umma. Li'anna Allah ta'ala yaqul, domin Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kyakkyawan abin koyi ya kasance a gare ku dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kalli nan gurin da kyau, ma'ana duk abin da yake nuna qurba, mujarradul fi'il da manzon Allah yayi wanda yake nuna qurba, ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai zanto khasun bihi ko kuma zanto amun li jami'il umma. To baka da awar taksisi sai in kana da dalili.
Amma duk aikin da manzon Allah ya halatta wannan yayi, wani ya halatta wancan yayi, ya halatta wancan ya koyi da shi, ya halatta wancan ya koyi da shi, ba zan zo in ce bai halatta kai ba dan ya keɓance shi ne, sai yana da me? Da dalili. To kaga a nan gurin sai ka je zuwa ga wani sakamako cikin ayyukan da manzon Allah yake yi wanda yake na ibada da neman kusancin Allah, da wanda yake yayi ne dan shi kadai.